Mandawari ya tsallake rijiya da baya. 'Yar Sabira na son ta gaje ta a wasan barkwanci. Shin ko yaya za a yi da kek mafi girma a jihar Kano?
Wata sabuwa.
Fitaccen jarumi kuma ɗaya daga cikin dattawan Kannywood Ibrahim Mandawari ya tsallake rijiya da baya a wata arangama da ya yi da wani gungun 'yan daba ɗauke da makamai. Wata sabuwa ta samu labarin cewa Mandawari ya yi arba da 'yan daba ne a birnin Kano da maraice a farkon wannan makon. Jarumin yana cikin motarsa a daidai gadar sama ta ƙofar Nasarawa. Bai ankara ba hanyar da ya bi ta ƙasan gadar ya tsinci kansa a tsakiyar matasa ɗauke da makamai sun tare hanya. Bai bar wajen ba sai da 'yan dabar suka yi masa ƙwacen waya, amma dai bai ji rauni ba kuma ba a yi wa motarsa lahani ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, 'yar Hajara Garba, wacce aka fi sani da 'Yar Auta ko kuma Sabira ta cikin shirin barkwanci na Gidan Badamasi, ta bayyana aniyarta na bin sahun mahaifiyarta a harkar wasan barkwanci da fitowa a fina-finai. 'Yar tata, wacce bata daɗe da kammala karatunta na sakandare ba a garin Kano, ta bayyana hakan ne a wata hira da wata sabuwa. Matashiyar ta ce babban abin da yasa take son bin sahun mahaifiyarta shine irin tagomashi da kuma ɗaukakar da Allah ya yi mata. A hirarta da wata sabuwa, Hajara Garba a kwanakin baya ta bayyana cewa 'yarta, wacce ita ce guda ɗaya tilo da ta haifa, ta nuna sha'awar shiga harkar fim, ita kuma bata hana ta ba. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin matashiyar na da basira da kuma baiwa irin ta mahaifiyar tata? A baya dai a irin wannan bin sawu na iyaye ne Hannafi ɗan marigayi Rabilu Musa, wato ɗan Ibro, ya bi sahun mahaifinsa a wasan barkwanci.
Wata sabuwa.
A wani labarin daban kuma, a kwanakin baya ne wata sabuwa ta kawo muku labari cewa ƙungiyar masu gashin burodi da kayan makulashe ta jihar Kano ta gasa wani dan ƙareren kek wanda da shi ta karrama Hajiya Kaltuma Babagana, wacce ta zana katafaren shataletalen ƙofar gidan gwamnatin jihar. Kasancewar kek ɗin a iya cewa shine mafi girma a jihar Kano ko ma watakila Najeriya baki ɗaya. Mun zanta kan abin da ya ƙunsa.
Cake ɗin mun yi shi ne, ka san mun yi cake fair.
Na'am.
Yawa, so muna ta tunanin team irin muna son ne gigantic cake haka. Shine dai we're looking around Kano, there's so much history and abubuwa a Kano, and we wanted to do one of the grand abubuwa around Kano. So we decided me cake mai ƙanana ƙananan elements. But sai muka ga it won't be big enough da irin da ka shigo zaka gani. So roundabout ɗin was one of the elements da za mu sai aka ce why not ni ƙaton element guda ɗaya mai concentrating a kan shi.
Na'am.
So sai muka yi deciding mu zaɓi wannan roundabout ɗin ne. Dan at the point ma da muka zaɓi roundabout ɗin aka yi deciding on it, ba mu san ita ta yi wannan ba.
Okay.
Ba mu san ita ta yi designing original wannan ɗin roundabout ɗin ba.
Na'am.
Yawa, so sai president ɗin mu ta association ɗin ta samu mana contact ɗinta da link da ita, and we told her what we were going to do. I think ma har ta ɗan ba mu suggestion na measurement haka.
Shin ko ya za a yi da wannan kek mafi girma a tarihi?
Da muka gama cake ɗin, a mun yi gala to end the cake show. But then maybe I can send you pictures of the cake show saboda ka get an idea of menene muka yi. Sai at the end of the day muka yi gala night the next day. Sai one of our sponsors ta siyi cake ɗin.
Okay.
But har yanzu cake ɗin yana nan mun ajiye shi saboda an mana suggesting tunda mun something of this magnitude, let it not go to waste. Mu samu audience a government house, sai su ba mu inda za a ajiye shi, ko da a wannan museum ɗin ne na Kano, sai a sa shi a wurin. A'a, ba zai ɓaci ba, saboda most of it cake wannan ne, cake dummy ne, styrofoam ne, ba actual cake ɗin ci ba ne a ciki.
A nan za mu dasa aya a inda za mu bar ku da wannan a matsayin mabuɗin kunne.
Hasani na zautu, so ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, Zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka ci amana.